الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفي عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. هن أم الكتاب وأخر متشابهات. أما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين
الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وآله المطهرين ومن والاهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة بإحسان إلى يوم الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Amma badu, jama'a, za mu ɗora da ci gaba da jawabi kan mas'alar Alƙur'ani da sirrin Alƙur'ani da fito da bayani na haƙiƙa game da dalilan da suka kawo ƙarancin tasirin Alƙur'ani a cikin al'umma. An san inda aka kwana. To kamar da na koro magana, la yakhfa alayya anna dhabba an hadarati ulaika al-khulafa'i thalatha radiyallahu anhum an al-gharat allati tushannu diddahum min qibali gulati ar-rafida hiya ad-da'i al-akbar lis-Suyuti ala luju'ihi ila al-kalami alladhi qalahu az-Zarkashi. Bai ɓuya ba gare ni kasancewar buƙatuwar, jazakallahu khairan, al-Imam Suyuti zuwa ba da kariya daga hare-haren da gulatu na Rafida suke akan halifofi uku na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine ya sa shi fakewa a baya ga maganar Zarkashi da ƙarfafarta. Kama la yakhfa annahu qad adraka ma fi kalami Zarkashi min adabi al-mutabaqati al-waqi'i wa lihadha istadraka alayhi bi kalamihi al-mutaqaddim. Kamar da bai buya ba gare ni ga dukkan kuma mai basira cewa shi kansa al-Imamu Abdurrahman As-Suyuti rahimahullah ya fahimci cewa maganar al'allamatu Zarkashi ta saba da waƙi'i. Akwai buƙata ta kariya ga a'imma guda uku, sai dai maganar da ya faɗa ɗin an san ba haka take ba kuma. Da haka bayan ya ƙarfafi kansa da maganar, ya mata dajiya da faɗinsa a riwayatu ani salasa qalilatun jiddan. Riwaya daga waɗannan ukun kaɗan ce, saɓanin yadda Zarkashi ya nuna. Wasabab fi zalika taqaddumi wafatihim ala wafati Ali bin Abi Talib. Sai ya ƙara da wannan ta'aqibi, ya goyo kan maganar da cewa sababin ƙarantar ƙira'ar su a riwayar su a tafsirin Qur'ani Ba kuma a tafsirin Qur'ani ba, a gaskiya, amma mas'alar addini gaba ɗaya ta ɓangaren riwayar hadisai, cewa kasancewar a wafatinsu ya gabaci na Imamu na Ali bin Abi Talib. Fananu misluhu nu'ayyidu fikratar difa'i an haula isadati thalasa. Tuni ma ina ƙarfafar tunanin kariya ga halifofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam guda uku, wa inna ma nakhtalifu ma'ahu fil kayfiyya, sabanin da shi a gurin hanyar yin yadda za a yi kariyar ne. Fal islamu kama wasafahu Allah ta'ala dinul haqq, babbar sifar da Allah ya yi wa musulunci jinjina da ita, huwa allazi arsala rasulahu bil hudi wa dinil haqq. Babu wata sifa da ta kai wannan agun Allah, kasancewarsa dinul haqqi, addini da aka gine shi akan tsantsar gaskiya. Ma'ana addinin musulunci bai yadda da sassauci a game da maganar nukɗar gaskiya a cikinsa ba. Komai rintsi musulunci bai yadda ai ƙarya ba. In aka rasa wannan sifar, musulunci ya rasa ginshiƙinsa mafi ƙarfi, dinul haqqi, addinin da aka gine shi kan gaskiya. Kowane irin hari za a yi wa sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, ya wajaba a kare su da gaskiya tsantsa. Kare su da ƙarya na ya bar musulunci. Za a ɗauki wannan ya fita daga koyarwar manzon Allah. Dinul haqqi. Wallahu alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lam yakun radin an ad-difa'i an hadha ad-din al-haqq illa bil haqqi. Ko shi addinin musulunci Allah bai yadda a kare shi da wani abu sai gaskiya. An samu ja'in ja tsakanin Bayahudi da sahabi akan mas'alar satar taguwa. Daga baya shari'a ta ƙi kayawa ta ƙi cinyewa, aka tafi gun manzo Allah, wanda sahabbai sun yi ƙoƙarin kar a kai ta gabansa saboda sun gane ɗan uwansu sahabi ne bai da gaskiya, Bayahuda ne mai gaskiya a rigimar. Sai suka so su mutsiki kes ɗin a tsakanin su da wannan sahabi, su ɗora wa Bayahudi laifi. Shi kuma ya kafe ce sai dai aje in annabi ne wannan hukuncin to ya yadda. Bai yadda da wannan abu sai dai aje gaban manzon Allah. Duk dabarar da za su yi masa, ya ce sai dai an je a kai shi gaban manzon Allah. Amma da aka je ya ta kaya, take ma ake yi bincike ya canja hukuncin nan, har aya ta sauka akan Bayahudi ta la'anci wannan sahabi da ya rashin gaskiya kuma ya ɗora wa wani. To ya kamata mu ɗau wannan samfurin. Shi wannan addini namu da wannan yayi nasara. Kare shi da ƙarya to ya rushe shi, ya zama ba musulunci ba kuma. Kama anna sammata risalatun uzma la adri kaifa taghayyaba ko taghayyabat jumlatan, kaifa taghayyabat jumlatan an sadatina ulama. Akwai wani babban saƙo wanda dole a fito da shi a nukudan nan. Abin mamaki, mafi yawan malamai sai kaga tare da girman su in sun shiga wannan nukudar, wannan saƙon sai kaga sun manta shi batatan jumlatan, ko manta suke ko take suke, Allahu a'lam. Risala ajma'u ala sihhati suduriha anil famil mashhud lahu bi annahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Risala wadda duk malamai sun haɗu kan ta fito daga bakin da baya ƙarya, shine bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bakin da Allah ya shaide shi duk abin da ya furta ni na sa shi, ni mai tsananin ƙarfi da iya danƙa shine shadidul quwa, allamahu ni na koya mai, na tsarkake shi ba ɗar ba wai kan duk abin da ya faɗa ni na faɗa. To wannan harshen da ya samu wannan shaida, wanda sanda yake magana Allah ce ka daina kallon shi, yake ni nake, in ji Allah. Saha inda jami'an anna hadha al-fama Qad sarraha wa da'a rabbahu as-sami al-mujiba qailan. Duk sun haɗu kan cewa illa shirzima kaɗan da suka ƙi gaskiya su koma bayan sarrai, wannan tsatsarkan harshe ya gaya ya yi wa Allah wata magiya. Duk sun yadda, duk salihai sun yadda, illa tsirari ba a tasu su kuma wannan ko a cikin muƙaddima mun ba su amsa cewa wannan harshe mai tsarki ya roƙi Allah ya ce Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa khzul man khazalahu. Shi da Allah ya faɗa masa wannan, ya Allah wanda ya jibinci wannan ɗan uwa nawa ka jibince shi, wanda ya gaba da wannan ɗan uwa nawa kai gaba da shi, wanda ya dafawa wannan ɗan uwa nawa ka dafa masa, wanda ya taɓar da shi ya share makafa ya taɗe shi ka taɓar da shi. Jama'a, hadha du'a'u, inda malamai sun dubi risalar da take cikin addu'an nan za su gani amun wa shamidun li kulli man ada aw khazala hadhihi shakhsiyya. Allah bi annabi bai ware wani ba, duk wanda yake da hannu gun taɓar da ko zaluntar ko cutar wannan ɗan uwa na manzon Allah, wannan addu'a ta hau kansa. Bi ayyi sifatin aw shakalin aw siga kana. Manzo Allah bai ware wani nau'i ya ce sai yana magana ilimi ne kai masa rungushe ko a wata falala tasa ka Musa ta ko ka rushe ta, a'a wannan ba laifi. Malamai sun san duk wannan nau'in abin da suke wa bawan Allah na ya shiga cikin addu'an nan ta annabi. Duk kullakullan nan da suke sun sani annabi ya addu'a wanda duk yayi ya ce Allah kakka bashi. Ala nas'alu anfusana ka mu'minina wa musaddiqina bi jami'i ma sahha min aqwali hadha an-nabi al-a'zam. Yanzu malamai da mu dukkan mu ma jahilan ba ma wa kanmu tambaya ba, a matsayin mu na wanda muka yi imani muka gaskata duk abin da annabin nan mai girma ya faɗa. Limaza qad tazallalna al-yawm, me ya kaskanta musulunci ya kaskanta mu musulmi a yau? Wal qur'anu adana bil ulwi, ga alƙawarin ɗaukaka alqur'ani a aikace babu. Wa antum la'alawna wa antum la'alawna in kuntum mu'min, me ya jawo antum la'alawna babu ita? Wannan risalar ya kamata malamai su tambayi kansu. Limaza usibna bil jaza'i wa sabki dima'i bil qatl wad damar, me yasa aka jarrabi yau musulmi da ƙasashen su ba kuma yau batun jiya, tsohon zance ne. In ka ji firgici da razani a cikinmu ne mafi yawa akwai, amma ba a nisbar yawa a cikin ƙasashen kafirai zaka ce babu. Da zub da jini da kisa da dammar rayuwa a cikin wa'adin alƙur'ani gare mu shine aminci da amani, al'amn wal amanu, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Malamai me yasa ba su tambaye kansu ina wannan alƙawarin, me yasa babu shi a yau? Limaza qad usibna bil faqr wal ju'i wa dhiq al aishi wal qur'an wa adana bir rizqi ar-ragadi wa nail al makhraj min kulli dhiqin. Me yasa a yau talauci a cikin mu yake, kuncin rayuwa a cikin mu yake, yunwa a cikin mu take, koma baya a cikin mu take, amma kuma abin da ke cikin littafin alƙawari aka yi mana da arziki mashasha daga inda muke zato da inda ba mu zato, da samun mana mafita daga dukkan rintsi, sawa'un mun motsa ko muna kwance daga inda muke kan gadajenmu, a ba mu yadda za mu yi da duk wani rintsi mu fita daga ciki. Allah yana cewa in tansurullaha yansurkum. Me yasa yau ba nasru din? Muna ku taimakon. Wa inna jundana lahumul ghalibun wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum. Duk ina suke aikace babu su a yau. Kafin ba da amsar can ga al-Imam Suyuti, nake son dan mutane su gane girman me yasa dole a ba da amsar. A cikin amsar da nake bayar wannan fita daga matsalolin nan yake.
Abinda aka dinga gani yinsa kamar faɗa ne da wata firka a musulunci, a haƙiƙa zama faɗa ne da musuluncin, faɗa da annabin musulunci. Sai ya jawo waccan addu'a ta faɗa kanmu. Ala yakhdur bi balil ulama ila alla hadha ad-du'a huwa allazi asabana shu'umuhu. Malamai ba sa riyawa ko da da wahami, ba sa riyawa ko da da wahami, wataƙil wannan shu'umin waccan addu'ar ne ya faɗa kan musulmi. Ana kuma ta daɗa su kwana, kunne na toshewa, shi kuma yana ta daddara kanmu. Mun ƙi mu gane, ya ƙi ya gyara. Mun ce yadda muka tsaro ɗin nan mu haka muke son mu ci gaba. Ya ce to ku ci gaba na gani, ni kuma sai kun dawo yadda na ci. Min ajili annana li khizlanina li hadhihi dhurriyyah al-mazluma. Yace da Qur'ani da waɗannan raunanan da na ban muku liƙe suke, sirri ne a haɗi, kakku raba su. Sai aka zo aka yi ta zaluntar su, saboda kamar yadda wani malami ya faɗa za mu kawo a gaba, ya ce me aka ce ne Allah Allah ko Allah wannan ya lafazin yake ba wannan ba, uzakkirukum Allah fi hadhihi, ce kawai yana mana magiya ne kan mu zalunce su. Yana magana da izza kan mutum da aka fi ƙarfinsa, wanda yadda duk aka so za a iya mai, yake cewa yana rarrashin mu mu tausaya musu. Na kawo wannan lafazin da yake cikin Minhajus Sunna. Ina kauce faɗan sunan dan na ga kuna ta san cewa kuce watakila da na faɗi Minhajus Sunna ko Ibn Taymiyyah ku ce ina raddi. To ni kuma abin da nake son ku fahimta, wallahi su ma waɗanda kuke son ku burge ɗin, in yi karatu na ba tare da taɓo niƙaɗin da su ne ruhin musulunci ba, kamata yi su gyara su dawo kan wannan maslahar da nake kira kanta. Ba ku za ku sha'awar mu yardar da su ta fuskar daina yin wannan saƙon a iyar da shi. Ban ga hikimar da kuka damu kanku ba. Wanda zai ji karatu na ya ji shi a tsarinsa, wanda ba zai ji bai bar min abina. Amma na rasa me ya samu tunaninku kuka takura sai a daina duk wata magana da za ta zama ita ce risalar da a gani na amfanin wannan teburin kenan. Ya za in na zo sai dai dinga cewa wani mutum, tare da ya kamata a faɗi mutumin da littafin dan jama'a su guje shi, amma kuka nuna kun gaji da haka ba kwa so. Amma dai ai gashi yanzu na jero tambayoyin da har su suna neman amsa su, kuma ga amsa ina bayarwa. In suna da amsosin ba wannan ba su kawo, amma dai kowa da akwai tambayar. Akwai mai musa akwai tambayar? Sai ƙari ma abin da ba a kawo ba za a kawo na tambayoyin nan gaba. To malamai ba sa tunanin shu'umin addu'a can ne, wakhzil man khazalahu, wanda duk ya share kafarsa ka share mai. Gashi wasu sun fito ƙararra sun share kafar, sun kashe shi, sun kashe 'ya'yan, sun halatta jinin, sun rufe martabar, sun dasa ƙarairayi, hatta kai ga littattafan tafsirin alƙur'anin da annabi ya ce da ƙur'anin nan da Alhassan da Husaini ne, dan yana magana itiran nan Ali ne farko radiyallahu anhu. A cikin waɗannan tafasiru akwai wanda suke rubuta ɗan giya ne ma aka haɗa da ƙur'anin, ake ɗora saƙon ana gaya wa duniya cewa ɗan giya ne ma. Shi kuma ga saƙon can da annabi ya bari cewa sirrin ƙur'ani ma ba zai taɓa tasiri ba sai an haɗa su da shi. Ya faɗa ƙarra wata riwayar, ni na yaƙi kan saukarsa, kai ku za ka yaƙi kan tawilinsa. Ya nuna cikamakin aikin da ya zo da shi, shi zai yi. Magana babba ce wannan. Laifin da mai shi ba ni ba ne, hadisan da suka ɗora na kan wannan haƙiƙar, inda laifi nasu ne. Har yau ba a ce ba hadisai ba, har yau ba a ce ba haka suke ba. Kuma neman mai shiryar da ni nake har yau. Ku ba ku kawo maganar tafi wadda nake ba, wanda kuke tsoron kar su ji abin da nake faɗa ba su ji daɗinsa ba, Su ba su kawo mun fiye da wanda nake faɗar ba. Da haka ku yi haƙuri, shi zan ci gaba da faɗa. Kuma ban ga wata amfanin wannan rayuwar ta ba, ba zan wa manzo Allah wannan ƙanƙanuwar hidimar da aka rasa mai yin ta, saboda wasu sun sani suna tsoro, wasu kuma abin ta kace wala ba su ma san inda aka nufa ba gaba ɗaya. Shine nake cewa da malamai su tambayi kansu, ba sa jin cewa shu'umin addu'a can ne da annabi ya ce wanda duk ya taɓar da Allah ka taɓar da shi. Ita ce yau ta dawo kan musulmi, ita ta jawo duk abubuwan can da na nemi na tambaya ba amsa. Me yasa alƙur'ani ya alƙawari kaza babu aka san sani, alƙawari kaza babu aka san sani, alƙawari kaza, duk alƙawarin nan akwai su kuma kowa da a ƙasa a yanzu babu su, ba ne musawa. To dan me ba za mu fito mu yi wannan tambayar ko dan a ba mu amsa? Ni a ya fahimta ta sirrin ƙur'anin da annabi ya yi bayani ƙarara gashi, ya kuma yi addu'a wanda duk ya taɓar da wannan sirri Allah ka taɓar da shi. Ita ce ta faru musulunci ya taɓi a yau, ita ta jawo taɓewar musulmi. Domin ga karatu zan biyo da shi, kuna ganin yadda aka ƙirƙiri al'amura, maganar tafsiri ce, waye ya san tafsiri banda Sayyidi Ali? Kuna gani al-Imam Suyuti a matsayinsa ya kawo maganar nan amma ba zai kare ta ba. Dan me ba za a batta yadda take ba? Sayyidina Abubakar da makaminsa Allah yarda da shi, ba mu za mu tsagawa Allah yadda zai ba. Akwai irin makamin da ya ba sayyidina Abubakar ya ishe shi, akwai irin makamin da ya ba Sayyidina Umar ya ishe shi, akwai makamin da ya keɓanci sayyidina Usmanu da shi ya ishe shi. Ba sai mun yi wa Allah iya yi a hukunci, ya hukunta mun sauya, ya ce mun kore, ya tabbatar mun Musa, mun ƙagi abin da daga gunmu yake, mun kuma ce shi ne daidai. Ni a gurina ba zan iya tafsiri ba sai an san hakika a me zan yi tafsiri. Ba zan yi tafsiri a wannan gadar zaren tun daga shimfiɗar ƙawa'idu na tafsirin da suka yi sun rushe risalar manzon Allah a yadda take. Ku kuka ce tafsirin nan, to ina fito da ƙawa'idin da zan tafsiri a kai. Ni zan tafsiri bisa tsarin da ya inganta daga manzon Allah. Ina kan kuskure malamai abin da za su fito min da abin da ya fi nawa. Gana wannan fito da shi da hujjojinsa. In babu kuskure abin da nake abin nan tafi kai. Amma zan tafsiri a wannan tsarin har ta kai ga in zo ina fassara la taqrabu salata in ce kan Ali ta sauka, ba da ni ba a wannan. Akwai wannan a Jalalaini ko babu? Allah ya yarda da su, amma tawaya ce wadda dole a gusar da ita. Na ga muku talifi, malaman da suka kirkiri qawaid na talifi sun ce in bai samu ɗayan abu huɗu ko shashin su ko dukansu ba kar a yi shi. Ka zo da abin da babu, ko ka ƙara abin da ya tawaya, ko ka sharhanci abin da ya ɓuya, ko ka rage abin da ya tsayi. Hudun nan su suke ja a talifi. Kamar da ni ba zan tafsirin Kala Kato ba. Kawai ku zo ku taru ba ku yi kayoyi ku tafi ga matsaloli na hakika, saboda wataƙila za su iya jawo muku ko su jawo min surutu. Mu zo mu yi ta noman barka a gu ɗaya inda muka kwana mu tashi gobe a gun. Kawai in ta ba ku yi kayoyin da duk gari ana ba da su kun san su. Wannan bayanan da ba a yin su ko bisa rashin sani ko don tsoro ko don ƙin gaskiya, su ne a gani na abin da za a yi zama an zo da ƙari kuma wanda addini yake buƙatarsa, al'umma suke buƙatarsa, ilimi yake buƙatarsa, tafsiri yake buƙatarsa, ƙur'ani yake buƙatarsa. A dawo da ƙawa'idu na tafsirin yi bisa ƙa'idar da manzon Allah ta kai, ba bisa ƙawa'idin da Banu Umayya suka shimfiɗa ba. Lokaci yayi da za mu ce da Banu Umayya kalla. To jama'a, na ce muku zan ci gaba da bayani har ku gane amsar tambayar da ne. Ba komai ja rushewar daulolin musulunci ba, shu'umin addu'ar annabi da ya yi a kan wanda duk ya zalunci iyalinsa raunana, kuma al'ummar suka zalunce su, suna raye aka kashe su, bayan ba su aka yi ta kara makasan har zuwa yau. Duk wani abu da zai nuna an zalunce su a yi tawilinsa.
Duk wani abin da zai fito da haƙƙinsu a rushe shi. Har abu ya zo kan maganar tafsiri a yau ana ƙirƙire-ƙirƙiren ma yadda za a rushe haƙiƙar shi ilimin tafsirin da mufassirin na haƙiƙa, wanda da naɗawar annabi shi ya naɗa Sayyidi Ali a matsayin wanda duk yake son ya san haƙiƙa Ƙur'ani ya taɓa shi. Ba ni nake wannan magana, kuma wallahi ina ga muku ba wani littafi da za ku ganta a ciki, balle a ɗauka kwafota ne gun wani ko wani ne yasa ni nake. Wallahi abin da yake ni ga wannan tsabar bin riwayoyi daga asalinsu bisa 'yanci, ba tare da sawa kai ƙangin ga yadda ake faɗa ba, ko da na ga ya saba tunda haka ake faɗa ni ma haka zan faɗa. Duk ga yadda nake sha'awar ta zama tare da ni, ko wadda nake gudun ta zama a kaina, ko wadda nake gudun ta fashe, ko wadda nake gudun ta tare ni, radda duk zan fuskanci Ubangiji babu mutum ɗaya da zai bi ni. Gwamman jiwa Allah da abin da zan iya bashi amsa. Shine wannan da yanzu nake iyar muku. Kofa tana buɗe, duk wanda yake da fiye da shi a shirye nake kawo mu, amma da irin tsarin da na kawo ba da san rai ba. Ku ji da kyau. Faqad da annabi sallallahu alaihi wasallam ala kulli man khazalahu aw zalamahu bi an yusibahu Allahu bizulli wal khizlan. Malaman mu sun haɗu kan annabi yayi addu'a wanda duk ya tabar da shi ko ya zalunce shi ko ya taimaka aka zalunce shi, to ya ce Ubangiji ka tabar da shi. Ana yi ko ba a yi? Mafi yawan daulolin musulunci akan haka su ko ba akan haka su? To kun ga sirrin taɓewar musulunci da musulmi. Annabi ne a hir aka ƙetara ya kuma yi addu'a ta amsu ta faɗa kan musulmi. Halla wajada ulama'u dariqatan lidhabbi an al-khulafa'i thalatha. Mun rasa hanyar da za mu kare halifofi uku ne, mun yadda manya ne, amma mun rasa hanyar kare su ne illa bi zulmil khalifatir rabi, sai ta kan zalunta halifa na huɗu. Ita kadai ce hanyar kare su. Allah ya ɗaga shi a yi ƙas da shi, ya ba shi a Musa, ya tabbatar masa a kore. Ita kaɗai muka gane hanyar da za mu kare ‘yan uwansa su uku, wanda akwai ta hanyar karewar ba wannan ba. Wa khizlanihi, da tabar da shi, tabar da annabi yayi addu'a wanda duk ya tabar da shi ci Allah kamar mai da yadda ya kai masa, hadarinta ya isa. Wa in kare khasa'isi, da Musa maratibunsa. Halla kana fi qawli al-haqqi kifaya anil luju'i ila al-batil. Ba za mu faɗi gaskiya ba don mu wadata gaburan faɗar ƙarya. منذ متى أصبح الباطل معتمدا يجوز الرجوع إليه والاستناد عليه للدفاع عن الحق؟ Ina tambayar malamai, daga yaushe ne ƙarya ta zama jigo a musulunci har da ta halatta ga malamai su dinga yin ta kansu tsaye saboda sunansu malamai? La yus'aluna amma yaf'aluna wa hum yas'alun. Su ne masu hisabi na ƙarshe, ba mai iya tambayar su dan me kuka yi, sun manci akwai mahalicci. Yaushe ya halatta ƙarya ta zama majingina da za a face gare ta da sunan kare gaskiya? Ban san wannan ba a musulunci. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Al-fati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqqi bil haqqi. Haka sai di Aliyu ma'aiki kirari. Al-fati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wa na ya ce wal mu'lil al haqqa bil haqqi wad-damig li jayshatil abadili. Ita ce sifar manzon Allah da ita yi nasara, da ita yi buwaya, bai taɓa kare gaskiya da ƙarya ba duk rintsin da ya shiga. Ban ga dalilin kuma da za mu yi wannan ba mu. Da haka dole mu fito da waɗannan nukuɗoɗin mu gyara su don mu fassara Ƙur'ani a tsarin da manzon Allah ya shimfiɗa. Wannan bayanin da nake muku jama'a shi zai sa sadda za mu zo gun tafsiri ba za ku dinga wahala gun gane kusakuran da suke cikinsa ba. Akwai su ne da yawa, kuma dole a yi tambihi don mutane su gane daga inda matsala ta shiga musulunci, ba daga kafirai ba ne, daga mu ne. Mu gyara ya gyara, mu ci gaba ya ci gaba. Don haka mu komo kan Mas'alar da al-Itqan na al-Imam Suyuti ya dora mufassirai kai, mafi yawan duk tafsirin duniya aka rubuta wannan magana, aka gwamutsa ta'abiri, aka ɗauko san rai, aka mai da shi ilimi ya watsu a duniya. Mashahuran mufassirai 10 ne, wallahi mashahurin mufassiri ɗaya ne tak, ɗaya ne tak. Wannan shine abin da yake a hakika zan kuma tabbatar. Da haka da za mu tafsirin nan babu wannan gwamutsa gwamutsa, ɗaya ne tak, kowanne da baiwar da aka yi masa. Mu ba ma masa wannan. Yadda idan Shi'a suka yi hari kan Abubakar da Umar da Usmanu muke tararsu, haka in sunna suka yi hari kan Ali muke tararsu. Kuma a nan an yi harin nan, kuma ganin na tararsu tare da ina cikinsu. Ba gaskiya ba ne. Mufassirai mashahurai a sabbai 10 ne, ɗaya ne tak. Duk ilimin malami kan wannan na shirya ya zo mu tattauna da shi. Awwalan, abu na ɗaya, hujja ta ɗaya take tabbata waccan magana ta al-Imam Suyuti rahimahullah ba haka take ba, da ma shi al-Imam Zarkashi ɗin da ya ciro gunsa ba haka take ba. Sun kare gaskiya ne da abin da ba gaskiya ba. Bima anna Allah ta'ala qad arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil huda wa dinil haqq wa annahu ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Da mu da dukkan musulmi kowa ya sani cewa Allah subhanahu ya aiko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shiriya da addinin gaskiya, kuma Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana harshen manzo Allah cewa shi tsatsarka ne, baya karɓar komai sai tsatsarka. Ya faɗa mana harshen manzo Allah cewa shi tsatsarka ne, baya karɓar komai sai tsatsarka. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, fala budda ala al-ulama'i wal amru hakaza an yazkuru adillatahum ala dukhul al-khulafa'i thalathati fi adad al-mufassirin al-mashhurin. Dole akan malamai, ba al-Imam Suyuti kawai ko shehin shehunansa al-Imam Zarkashi ba, ko shehunan mufassirai da suka zo a bayansu suka cira daga gun suka rubuta littafai, malaman tafsiri yau suke ta iyarwa. Na'am, ya zama dole akan duk wanda ya yadda da wannan risala yake yi da ita ya faɗi dalilinsa kan cewa mufassirai a sahabban ma'aiki da suke ɗauke da sirrin Ƙur'ani mutum 10 ne, na farkon su hulafa huɗu. Dole a faɗi dalili, ba zama da ka kawai al-Imamu Zarkashi ya faɗe ta ta zama nassi ba, rahimahullah. Amma a nan yayi kuskure, ya faɗa abin da bai da wata hujja kai, illa da wani ce ya faɗa ne dan a karya Shi'a, sai mu ce na'am, karya su da hujja ta gaskiya, sai mu zama tare da kai, amma ba da irin wannan abu na san rai ba. Ana fata na ji. Wa fi nafsil waqti yaquluna anna riwayat at-tafsir anhu qalilatun jiddan. Ku kalli tifka da warwarar wadda take cikin Itiqan. Yace mashuhurai da tafsiri mutum 10 ne, kuma ya matsa gaba ya taƙibi ya ce duk da mutum uku daga cikin ruwaya gare su kaɗan ce ƙwarai. Ku duban wannan jama'a. Fi min at-tanaqudi ma yadullu ala adami misdaqiyatina wa taharrina al-haqq fi ma nadinu bihi min al-ara'i wal mu'taqadat. Wannan zai sa a dinga shakkun malamai za su dinga irin wannan magana. Wannan yana nuna tufka da warware, wannan yana nuna rashin gaskiya gurin kafa hujja, wannan yana nuna rashin damuwa da waƙi'i, cewa kawai abin da ya dame mu kafa abin da muke kai, mu kare ra'ayinmu ko da ba daidai ba ne. Shine abin da wannan yake nuna. Wa huwa arun yanbaghi bal yajibu alaina an natajannabahu fi jami'i harakatina wa sakanati hayatina dunyawiyya, fa kaifa bima yamuttu ila ad-dini bi aqwasila. Aibi ne mutuka mu ɗauki wannan hanyar ba da kariya ga aƙidarmu ko ra'ayinmu. Ya wajaba mu guje shi a dukkan motsinmu da dukkan zamanmu a al'amuranmu na duniya, ballantana al'amuran da suke da alaƙa da al'amuranmu na lahira da mafi ƙarfin sila.
Fa iza kanat riwayatu tafsir anhum qalilatan jiddan, fa kaifa jaza lana an nasifahum bishuhrati fi fann tafsir? Idan mun yadda cewa riwaya daga guda ukun nan da lafazin al-Imam Suyuti qalilatun jiddan, haka ya ce, duk wanda ya duba inda na faɗa zai gani, ya ce qalilatun jiddan, kaɗan ce ƙwarai. To da wace hujja kuma yasa su cikin mashahurai da tafsiri? Kun ga dan yana al-Imam Suyuti wannan dole mu yi wannan tambayar. Ba zai kawai dan yana al-Imam Suyuti ya faɗa abin da zahiri ba haka yake ba, kawai a bi shi akai. Ka ce riwaya gare su kaɗan ce ƙwarai, kuma ka ce suna cikin mashahurai da tafsiri. Kaga cikin biyu dole a rushe ɗaya, ko dai su zama ba sa cikin mashahurai da tafsiri in dai riwaya gun su kaɗan ce ƙwarai, ko kuma ya zama ba gaske ne ba riwaya gare su kaɗan ce ƙwarai, a'a suna da ita da yawa don su zama mashahurai da tafsiri. To me yasa dole a kore maganar yawanta bayan an tabbatar musu da sifar da ba za ta yi ba sai da yawa? Saboda za a zo a yi tambayar da ba amsa, a ce ina riwayoyin suke, a shafa babu. Sai aka ce babu ita dan kakka ce ina take. Mashahure ne da tafsiri, za ka ce ina tafsirin, babu. Sai aka tafi gaba can aka hana ka kin yi wannan tambaya, kaɗan ce fa ƙwarai. Amma wacce magana kuma tana nan, ana son ka kalle su a matsayin mashahurai da tafsiri. A gani na nan ba musulunci ba ne, suna da falalar da ta ishe su. Shi kuma wanda aka yi wannan a bar masa, Allah ne ya raba ba mu ba. Ana jin wannan abu na ɗaya kenan, neman in ma dai a tabbatar da shuhura, an rushe yawan abin nan, an magana cewa ƙilla riwa ce kaɗan, in ma ta tabbata riwa ce kaɗan, shuhuran nan a rushe ta, a gaya jama'a ba gaskiya ba ne, mun dai faɗi ta ne don faɗa da yan shi'a, shi kenan da ku yafe mu. In kuma gaske ne mashuhure ne, to riwayar nan akwai ta a nuna ta, shi kenan. Wannan sarrar ni ba ni a ciki. Magana ta ɗaya. Ta biyu, a ta'alilin anna ta'alil al-ulama allazina sabaqa dhikruhum bi anna taqaddum wafati al-khulafa'i thalatha wa ta'akhkhura wafati al-khalifati ar-rabi huwa sabab fi qillati riwayatihi wa kasrati riwayatihi huwa. Uzurin da suka yi da cewa me yasa ba su da riwaya da yawa, sai al-Imam Suyuti ya ce saboda sun riga shi rasuwa, shine na ƙarshen su rasuwa, shi yasa yake da riwaya da yawa ta tafsiri. Su kuma sun rasu kafin su, sai riwaya ta zama kaɗan. To wata ma wannan maganar bana tare da ita da hujja, zan iya karɓar ta yin an ban hujja da ta fitawa. Ga dalili: alhaqqu alladhi la ghubara alayhi wa ma awradahu ulama bi turuqin kathira. Abinda na gani wanda shine gaskiyar da ba kura kanta, riwaya ce da na ganta barkatai da take tabbatar da akasin magana Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala. Daga ciki Abubakar al-Isma'ili mai mashahurin littafin nan Al-Jami'ul Mukharraju ala Sahih al-Bukhari ya tabbatar da ita, Qurtubi a tafsirinsa ya tabbatar da ita. Ban zan kyala lissafin maraji'u saboda lokacin namu, ban san ba ma yanzu mai lokacin ke cewa da raguwa. A juz'i na 1 shafi na 58, lamba ta 100, a lamba ta 78. Jama'a tara hankali. Daga Abi Ma'amar anna ba'dhan nasi sa'ala Abubakar. Abu Ma'amar ya ce wani daga mutane ko wasu sun tambayi Sayyidina Abubakar amma na qaulihi ta'ala, kan ma'anar faɗin Allah wa fakihatan wa abba. Faƙala sai sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ayyu ardin tukilluni wa ayyu sama'in tuzilluni idza qultu fil qur'ani ma la a'lamu. Shi sayyidina Abubakar bai da'awar yana da riwayoyi na tafsiri ba, mafi ba ma rigingimu na gawani da tafasir ba, mas'ala ce kan lugar larabci. Fakihatan wa abba ba nukɗa bace ta ulumul fiqh na tauhid na tafsiri, mas'ala ce ta ulumul lugati na tafsiri. Amma ya ce babu sama da za ta yi min lema daga fushin Allah, ba ƙasa da za ta iya ɗauka na daga fushin Allah in na faɗa abin da ban sani ba. Ma'ana ban sani ba, abba ya ce ban san ma'anarta ba.
Wannan da isnadi tabbatacce altafamu. Da haka as-siddiqul akbaru radiyallahu anhu, mun kun ga agonmu a faɗi wannan shi ma daraja ce. Maimakon ka juya ta kai kirkirce ne mutum ne mai gaskiya, an tambaye shi abba ya ce bai sani ba, wannan ba daraja ba ce? Ka gani garin an tafi yin akasi, an bar abin da ake nema, an tafi laliban wanda babu, ga kuma abin da ake nema a gun. Yadda Allah ta tabbata gare shi. Kad khalafa man za'ama anna qillata riwaya anhu sababuha taqaddum al-wafat. Anan kenan sayyidina Abubakar ya tabbata mana baya tare da wanda ya ce dalilin da riwayoyi na suka zama kaɗan dan na mutu da farko. Ya ce a'a, ba gaskiya ba ne, tun da ransa. An zo an tambaye shi kan riwayoyin tafsiri, ce ban sani ba. Ku ji wannan. Bi annahu innama amsaka an ijabati as'ilati nas li ajal adami ahadati bil ilmi biha. Me yasa bai da riwayoyi da yawa? Yace saboda ban san su ba. Ƙararrai faɗi wannan. Mu kuma a goma wannan ya isa. Yu'allimu Allahu bi taqwa minan nasi man sha'a ta'limahu min duni qirdasi wala wudurin lada shaykhin yu'allimuhu wala munadaratun fi dayyin birasi. Allah yana ɗaga wanda ya ga dama ba da riwaya ba, ba da halartar gaban shehi da zai koyar da shi, ko yin bita a gaban a ci balbal. Haka arifai suka ce. Taƙawa. Hanyoyin ɗaukaka suna da yawa, ba sai mun kurɗa mun shiga nan mu za mu yi wa Allah mu ce ga yadda za ka yi. Ba ta nan ya so ya ɗaukaka sayyidina Abubakar ba, bai so ɗaukaka shi ta kan ilimi ba, ya ɗaukaka shi ta wasu fuskokin kuma sa'isa. Sayyidina Abubakar ya fita ya faɗa Aliyu abin da ya sa ban da riwayoyi da yawa ban san su ba, radiyallahu anhu. Ibn Kasir kansa ya kawo wannan hikayar, ya kawo watanta ma wadda ta ce ba kuwa a yau zan kawo muku, cewa ta sayyidina Umaru ma an masa tambaya fakiyatan abba ɗin nan. Na san ta sayyidina Abubakar da yawa kun santa. To shi ma sai Ibn Kasir, shi ma sayyidina Umaru an tambaye shi wa fakiyatan wa abba. Ga lafazin Ibn Kasir zan kawo. Ni sayyidina Umaru ya ce, ba ma Ibn Kasir ba, Ibn Sa'ad al-Kufi malamin Bukhari ya kawo hikayar a cikin Tabaqatul Kubra. Shi ma Isma'ili din ya kuma kawo ta, Al-Hafizul Isma'ili a cikin Al-Jami'ul Mukharraj daga Anas ibn Malik anna Umara, cewa sayyidina Umar qara'a wa fakihatan wa abba, ya karanta faɗin Allah wa fakihatan wa abba, fas'ala rajulun, sai wani mutum ya tambaye shi, mal abbu wa abban nan me abbu din? Fa qala Umar, sayyidina Umar ya ce nuhina an takallufi wa ta'ammuki, an hana mu dora kai rigima, an hana mu zurfafawa. Kenan shi ma na cewa ban sani ba. A waɗannan littafan duk sun kawo ta shi ma irin ta sayyidina Abubakar ya tabbata dalilin rashin riwayoyi na rashin sani na. Wannan ba ta waya bace, ba dalilin da za a yi wancan karfa karfa kuma a can kuma a zuwa kirkiri wani dalili a ci sun rasu da wuri. A'a, da ransu sun yi bayani. ذاك فالفاروق هنا قد خالف هو الثاني من زعم أن قلة الرواية عنه سببها التقدم والوفاة. سيدنا عمر الفاروق رضي الله عنه شيما أنن يا كوبتا يا وانكي كنسا، ya saba da masu da'awar cewa mutuwa da da wuri ita ta jawo bai da hadisai na tafsiri. Wa inna ma amsaka an zalika li ajli adami ta'ammuqihi fiya wa ma'rifatihi laha. Haka ya faɗa. Rashin ta'ammuki na a ciki shine dalilin da bazan ba ku amsa ko muku fatawa. Wa ilaikum ba'd ash-shawahid ad-dallati ala zalika. Da haka a nan nake cewa zan dan faɗaɗa nukudar game da sayyidina Abubakar. A sayyidina Umar bilanu yana da ƙarin fahimta saɓanin mata sayyidina Abubakar. A gurin sayyidina Abubakar, sayyidina Umar abin da yake a littafai gashi. Riwaya ta ɗaya Ibn Abdul Barri cikin Jami'u Bayanin Ilmi, shafi na 90. Khatibul Baghdadi cikin Taqyidul Ilmi, shafi na 49, daga Urwatu ibn Zubair anna Umar radiyallahu anhu qala, ya ce Sayyidina Umar ya ce, inni la ashubu kitaballahi bi shay'in abadan. Ni Umaru bazan taɓa haɗa littafin Allah da wani abu ba har abada. To wataƙila a ce me yake nufi da wani abu, wani abun kenan, da wani abu ne ce ba zai haɗa littafin Allah da shi ba. To sai mu koma mu ji abin da Yahya ibn Abi Ja'ad ya ce, yana fito da ma'anar la ashubu kitaballahi bi shay'in abadan. Sai Yahya ibn Abi Ja'ad ya ce kataba Umar ila al-amsar, sai na Umar ya sa an rubuta doka zuwa dukkan garuruwan musulunci, man kana indahu shay'un ghayra al-qur'ani falyamhuhu, wanda duk yake da wani abu a rubuce ba alqur'ani ba ya wanke ya goge wannan abu. Wannan qala Abi Huraira, kun ji na ɗaya, shay'un ghayra alqur'ani shine la yana nufin la ashubu kitaballahi bi shay'in abadan, shine man kana indahu shay'un falyamhu, wanda dinki da wani abu ya goge shi. To har yanzu shay'u ake cewa, wani zai ce to ai har yanzu ba a fito da hakikar me yake nufin a goge din ba, ce wasu maganganu ne ko su ilimai ne ko su surkulla ne ko ni sakandami ne ke magana, ba maganar tafsiri yake ba. Ni wannan sa in tabbata ma maganar tafsiri yake, saboda magana take a littafai, in ba haka take ba a gyara, in haka take mu batta yadda take kan mai ƙarya. Sai ga riwaya ta zo daga Abu Huraira, ya ce Umar radiyallahu anhu ya ce man la tatrukanna al-hadith an rasulillah aw la ulhiqannaka bi ardi dausin, ko ka daina ba da hadisan nan da kake bayarwa na manzo Allah. Kun ga magana ta fito, shay'un din da dai hadisi, aw la ulhiqannaka bi ardi dausin, ko in sa a mai da kai ƙasar ku dausu, zan kore ka daga Madina in baka daina ba da hadisi ba. Kaga shehu ɗin nan yanzu ya fito. Sai ga wata riwayar, Abu Hurairah kana ya kulu, yana cewa hadha alladhi uhaddisukum an rasulillah, hadisan nan na annabi da nake gaya muku, law kana Umaru hayyan la auja'ani darban, da daren Umar ban isa ba, la auja'ani, da ya mun jina jina, darban da duka, da ya mun dukan tsiya. A Kitabul Ilmi hadisi na 1099 ya ce nazara Sufyan ibn Uyayna ila ashabil hadis, maneman ilimin hadisi sun zo gun Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, sai ya duba zuwa gare su, baƙala sai ce law adrakani wa iyyakum Umaru la auja'ana darban, da Umar ya tadda ni da ku mun zauna muna ruwaitar hadisan nan, da ya farfasa jikinmu da duka, in ji wa Sufyan ibn Uyayna a Kitabul Ilm na Ibn Abdul Barr. Yace kana yaqulu, ya kasance hujjarsa shine Sayyidina Umar ya kasance yana cewa inna hadha alhadisa yasuddukum an dhikrillah wa anis salah fa hal antum muntahun. Kun ga kenan magana Imam Suyuti tana buƙatar ya fito da cewa rashin faɗar sa hadisai rasuwarsa da wuri ba wannan ne a littattafai ba, ba wannan ba ne. Shi Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar yana da wata fikira, Allahu alamu me sirrin da yasa ya dogara da shi, ba ma ya goyon bayan yawaita faɗar hadisin Annabi. Wannan shine a littattafai inda matsala ba tawa bace, ga inda take. Dan na san a bar al'amura yadda suke a rubuce, ba yadda dan al-Imam Suyuti yana ki faɗi magana kawai da ka bayan a littafai ga abin da yake ciki. Da fata ana jina. Darimi annasibi tare da girmansa a cikin malaman hadisi nasibi ne, don dinga faɗa saboda irin wannan hikimar faɗar kar ku je ku tadda ƙaya ku ɗauka. Ku sani Darimi muhaddisi ne babba, amma nasibi ne. A cikin Sunanu Darimi Babi mai suna Manhabal Futiya a muƙaddimar Sunanud Darimi, shafi na 51, wanda duk ya duba ko an samu bambancin ɗabi'i to ya duba babi mai suna Manhabal Futiya. A matsayin Darimi na kasancewar nasibi, ga riwayar da ya kawo da take tabbata magana can ta Zarkashi ba gaskiya ba ce. Anna Sabigan al-Iraqi lamma jaa yas'alu anil mutashabihi ko mutashabihi fil Qur'ani, arsala ilaihi Umar wa adda lahu arajinan nakhlir raqba. Sabigul Iraqi wani kartakin mutafalsifi ne, falsafi ne mai haɗarin gaske, yana tambayoyi masu wuya, masu wuyar a amsa mai. Ba da wanda zaka gwada shi sai da Ibnul Kawwa Kufi. To sai aka zama shi Sabigun Iraqi aka jarrabe shi da Sayyidina Umar, Ibnul Kawwa Kufi aka jarrabe shi da Sayyidina Ali. Zan kuma kawo hikayar kowanne da mu'alajar nasa kartakin. Ga yadda aka kare tsakanin Sabigu da Sayyidina Umar a cikin Sunan Darimi. Sayyidina Umar aka ce mai fa yau Sabigu ya sauka a Madina, ya zo yana irin wannan tambaye-tambayan na kwakwa na falsafa da yake yi. Sai Sayyidina Umar ya ce to ku biyo ni. Ya shiga cikin gonar dabino ya takaryar tanka, sai da ya kai guda an raɗi ba ɗanya tanka, tankar dabino ɗanya wadda take mai ratsa jiki, sai da ya kai guda ya ɗaure aka biyo shi da ita. Sannan ya ce to ku je ku kamo min shi, ku zo da shi. Aka kamo masa Sabigu, aka zo da shi. Sun ma aka Umar urjuna, ya ɗauka tanka daga ciki. Wa ƙala ana Abdullahi Umar, ya ce ni ne bawan Allah Umaru. Yana gaya wa Sabigu, dan kar ma ka ce baka san waye ba, Umar ne. Abin duk da zai sami kan zo mai maka sunansa Umaru. Faja Allah ya diribuhu, ya dinga lafta masa kau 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 hatta damiyar rasu, sai da kansa ya jina jina. Wa fi lafzin, a wata riwayar ta damma ra'asahu, damiya ra'asu, wannan kuma damma ra'asahu, sai da ya jinanta kansa, ya farfasa kansa. Wa darabahu ala zahrihi, ya koma ya ta laftar bayan farfasa kan, ya koma ya ta shimfiɗa mai a gadon baya, hatta taraka zaharahu dabiratan, sai da ya bar gadon bayan jina jina. Summa tarakahu, sai ya ƙyale shi bayan ya ga bara gorin da za a daka, ya fasa fata ko ina. Ya ce ku tafi da shi hatta bara a sai da ya gama jiya ya warke, ce ku sun ma'adala, ya ce ku kama kawo shi. Sun mazarabahu, ya kuma masa duka irin na farko. Sun matarakahu, aka mai da shi hatta bara a sai da ya warke. Fada abi ya ce kuma kawo shi, liya uda lahu, dan ya kuma mai duka. Faƙala Sabigu, sai Sabigu a zuwa na uku ya ce da Sayyidina Umar, in kunta turidu qatli faqtulni qatlan jamilan. Yace idan so kake ka kashe ni, dan Allah ka daina duka na, ina warke a daɗi, kashe ni in huta. Wa in kunta turidu an tudawiyani faqad wallahi baritu. In so kake ka warkar da ni daga irin tunane tunane na, na warke, babu su akai, sun fita ba su. Alƙissata, ka karanta kissa har ƙarshe. Iya mahallu shahidi dai an ji wannan. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana kin ai masa tambaya. Daka waccan magana ba ta da asali, abin da ya ka ƙarancin riwayoyinsa baya son ai masa tambaya. Wannan shine a littattafai. Wa zakar Darimi, Abu Usman Darimi ya ka ababi na 18 cikin muqaddima ta Sunan Darimi, anna Umar kana ya'adu man sa'ala amma lam yakun. Casa da Umar ya kasance duk wanda ya masa tambaya kan abin da bai faru ba, yana son ya tanadi wata amsa ga wani abu in ya faru, to zai ce Allah ya la'anci ka, la'anci mutum.
Ba kaga kenan baya son a yi masa fatawa. Wannan shine abin da yake cikin kissoshi da yawa. Wa kullu tanussu wa tasruhu bi anna qillata riwayat al-Faruqi lam yakun sababa taqaddum wafati. Wannan rikayoyin mun haɗe su, abin da za su tabbata mana ba kasancewa ya rasu kafin Sayyidi Ali ba ne ya jawo ƙarancin riwayarsa a tafsiri, ba ka ba ne. Wannan sabab zalika wa rafdu lil iksar min riwayati wa adami qabulihi la, baya son yawaita riwaya. Na bar waccan ta ciki da na kawo muku a muqaddima, mutanen da ya aika zuwa a Kufa, da ya raka su zuwa Sarar, da abin da ya faɗa musu: in kun je kar ku zantar da su hadisai, ku shagala da Qur'ani. Na kawo ta a cikin muqaddima. Kun ga wannan duk tana tabbata ƙarancin riwayarsa rashin yaddarsa da aiwata ta. Haka ne. Na uku, idza kana ta'akhkhurul wafati huwa sababu fi kasrati riwayati sahabi. Idan yadda al-Imam Suyuti faɗa, kasancewa sun rasu kafin sa ya jawo riwayarsu ta zama kaɗan a tafsiri, يجب أن يكون الخليفة الثالث عثمان بن عفان أكثر رواية من أبي بن كعب وعبد الله بن مسعود. In wannan abin da mai Itikan da mai Alburhan suka faɗa gaskiya ne, to lallai ya kamata Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu ya fi Sayyidina Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu yawan hadisi, ya fi Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yawan hadisi, لأن الاثنين ماتا قبله بسنتين بسنين. Sayyidina Ubay ibn Ka'ab ya riga Sayyidina Usman rasuwa da shekaru. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya riga Sayyidina Usman rasuwa da shekaru. Ana jin wannan aiko. Fa Ubayy mata sanata 30 min al-hijra. Ubay ibn Ka'ab ya rasu shekara ta 30 da hijira, ai kafin rasuwar Sayyidina Usmanu kenan da shekara 5. Ya aka yi fi Sayyidina Usman yawan hadisi? Ya aka yi fi shi yawan tafsiri? In maganar daɗewa a duniya ce, Ubayyu ya riga shi rasuwa da shekara 5. Abdullahi bin Mas'ud ya rasu shekara ta 32 da hijira. Kenan ya riga Sayyidina Usman rasuwa da shekara nawa? 3. Ya aka kuma Sayyidina Usmanu yawan hadisi ninkin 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 ba ninki, tare da ya riga shi rasuwa? A shi waccan maganar ba haka ba ne, tare da girmama wanda suka yi ta, amma tana buƙatar a tabbatar da ita. Hujjoji da suka na bincike suna ba haka ba ne. Dalili na uku, na huɗu, kama sarraha al-khalifatani bi sababi qillati riwayati ma fi tafsir al-Qur'an wa sa'il ulum ad-dunya an nafsihima ko an nafsaihima bi kulli ikhlasin wa insafin. Irin yadda halifofin nan biyu, Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu da Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, suka fito suka yi bayani kararra na abin da yasa ba su da riwayar tafsiri da yawa. Ba magana sun mutu da wuri ba ne, a'a, sun faɗi dalilinsu karara, kuma sun fi kowa sanin kansu. Sun yi bayani da ikhlasi da adalci irin wanda ake son mumini ya zama mai faɗar gaskiya ko da akankin kansa. To shi kuma faqad sarraha al-khalifatu rabi'u bi sababi kasrati sudurir riwayati anhu fi tafsir kitabillahi ta'ala wa ghairihi min ulumiddin. Na'am, lokaci? Ku dan yi haƙuri jama'a, sun damu cewa dinga dan matsawa, mu dan ƙara, saboda ma cewa suna nesa kafin su zo lokaci, mu dan ƙara, eh, mu ƙara. Jama'a ku ji da kyau. A dalili na huɗu da yake tabbata cewa maganar can ba haka take ba, tara hankali. Halifofi biyu Allah yarda da su sun fito ƙarar sun faɗi hujjar su da abin da ya ja ƙarancin riwayarsu. Ba daidai ba ne mu ƙirƙiri wani abu daban ba kuma da hujja ba da ka mu ce wannan abu shi ne. To shi kuma halifan nan na huɗu da ake ta ƙoƙarin binne duk wani abu da Allah ya ɗaukaka shi da shi, a nuna ba gaskiya ba ne, a nuna babu. Shi ma da kansa ya yi nasa bayanin shi ma me yasa yake da yawan riwaya.
Shi ma kuma bai ce saboda ni ne a ƙarshen mutuwa nake da yawan riwaya ba. Ya kamata a bar shi shi ma da dalilinsa wanda zan kawo muku yanzu. Su sun faɗi dalilinsu, mu bar shi akan haka. Khalifa na ɗaya da na biyu da Allah tabbata gare su. Shi ma khalifa na huɗu ya faɗi dalilin yawan riwayarsa. Bai kamata mu ƙirƙiri wani dalilin mu Musa mai ba. In muka yi haka shi kuma za mu ce za mu tumi haka cewa an a nan ma an yi shi an ci kenan. Da zai magana ƙaryata shi, ƙaryata sai na Ali ba shi an ci ba ne? Ko shi sahabi ne da taɓa shi ba komai. Ya faɗi dalilinsa, ya kamata a Musa a zo da wani? To me dalilinsa? Ga guraren da suka kawo. Ba wani nake maganan nan ba. Maganganun nan sun girma Limamu Suyuɗi, sun girma Limamu Zarkashi. A duba in babu to shi gina da a ce duk abin da za a ce. Inda akwai a rigimar da wanda suka ruwaito ba ruwana. In na ƙara a neme ni na yadda gobe a je a yi doka ko a je gidan gwamna a faɗa a harbi ni yadda suka je suka ce. Dan na san suna nan shu'umai wanda suna nan ba za su dai ba karatu suke ba. Kuma ana bayani na ilimi ba su shiri su karɓa ba. Ku kuma ba mu ce muku dole ku karɓi bayanan nan ba, ba mu yi wani dole ba. In magana ce ta ilimi, yadda mai girma gwamna Allah saka mai da alkhairi ya gaya musu, ya ce wannan ba layi na ba ne, ku je ku zauna a junanku. Ita ce magana, ba haushi za a yi ba, magana ce ta ilimi muke a tsanake, kuma kowa yana da tsangayarsa yadda nake da tawa. Kai ma haɗa taka da'irar sasautinka, yi bayani, ba shi kenan ba. Warware ga guraren da maganganun suka zo, in kana da rigima tafi can, ba ruwana. Ɗabaƙatu na Ibn Sa'adin juz'i na 2 shafi na 258. Aljarhu wa ta'dil na Ibn Abi Hatim juz'i na 6 shafi na 249. Da fata ana ji. Isti'ab na Ibn Abdul Barr juz'i na 3 shafi na 206. Usudul Ghaba na Ibn al-Asir juz'i na 4 shafi na 95 da 6 zuwa 477. Asqalani a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba juz'i na 4 shafi na 467 daga Abu Dufailu. Abu Dufailu kala ya ce shahidtu Aliyan yakhdubu, na halarci Ali yana khutba radiyallahu anhu alaihi salam. Wa huwa yaqulu, yana cewa saluni, ku tambaye ni, fa wallahi na rantse muku da Allah, la tas'aluni an shay'in yakunu ila qiyamis sa'ati illa haddastukum bihi. Ba wani abu da za ku tambaye ni akan wannan mimbarin da za a yi shi ba a yau ba, daga yanzu zuwa busa ƙaho sai na gaya muku shi. Saluni an kitabillahi azza wa jalla, duk abin da ya shiga muku duhu kan Qur'ani ku tambaye ni. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma min ayatin illa wa ana a'lamu abi laylin nazalat an fi naharin a fi sahalin an fi jabalin. Na rantse muku da Allah, ba bayanin mai Qur'ani ya kunsa ba, inda duk ya sauka babu lokacin da ban sani. Kai inda daddare aya ta sauka, duk wadda ta sauka da dare na santa, wadda ta sauka lokacin hasken rana na santa, wadda ta sauka annabi yana tafe na santa, wadda ya sauka yana gida na santa, wadda ta sauka a dutse na santa, wadda yana doron turbaya aka sauka. Jami'u lil hikami wal ahkami, ga abin da ya kawo dan in ba da misali da zai tabbata ba wai cika baki imani yake ba, ba wai shiru aka yi mai ba da ya maganar, an yi hare-hare sai da suka tabbatar da gaske ki ba zai huɗu ba, amma sun Musa ɗin ai. Ga mu ɗauko wata hikaya da ta faru yana kan mimbari shi da Ibn al-Kawwa'il Kufi, da ya dinga hari, ya fito ta nan imami ya kwantar da shi, ya kawo hari ta can imam mutafalsifi ne mai hadari, daga tambayoyin nasa za ka san shi ma na daban ne. Bari ku ji yadda ta kaya. Kana Aliyun alal minbari, Imami yana kan mimbari, faqama ilaihi ibn al-Kawwa'i al-Kufi. Ibn al-Kawwa'i ya tashi, yas'aluhu muta'annitan, yana masa tambayar ƙuri. Ma ma'ana wa zariyati zarwa? Ya tambayi imami, sai imami ya ce hiyar riyahu allati yursiluha Allahu bushra bayna yaday rahmati. Ita ce iskar da ya ce ina aiko ta kafin zubar rahama dan ce albishir, ita ce zariyatu, sunanta zariyatu. Wannan iskar mai kaɗawa dab da fara ruwa ita ce zariyatu. Ya ce falhamilatu wiqra. Ina ma'anar falhamilatu wiqra? Imami ya ce hiya sahabul lati hana laha an tumtira. Giragizan da suke dab da su fara ruwa su ake cewa hamilatu wiqra, mu'siratu kenan. Ibn Kawai ya ce faljariyati yusra. Ina ma'anar jariyatu yusra? Imam ya ce as-sufunul lati tamil asqala fil bahri, jiragen ruwa amma wanda aikin su dakon kaya. Yace afara aita sawadan da fil kamar, ban labarin wannan roɗo taban da ake gani a cikin wata. Imam ya ce amma sami Allah ta'ala ya kulu, baka ji amsar da Allah ya bayar na bayanin wannan taban na wata? Yace waje Allah al-laila waj'alna al-laila wan nahara ayatayn fa mahawna ayatal layli. Yace fa mahawhu sawadu fi wannan taban Allah yake magana da yake a cikin ayatul layli wata kenan, wanda ayatul nahari babu. Yace waje Allah mubsir, saboda ita kan take ba wannan. Yace ara'aita zal qarnaini nabiyyan kana aw malakan. Bal labarin Zulqarnaini annabi ne ko mala'ika? Imami ya ce la wahidun minhuma, ba annabi ba ne ba mala'ika ba ne, lakinnahu abdun salihun ahabba Allah fa ahabbahu Allah. Bawa ne managarci da ya so Allah, Allah ya so shi. Ya ce masa ara'aita baital ma'mur ma huwa wal baitul ma'mur huwa al menene baitul ma'mur? Imam ya ce sarhun fawqa sab'i samawat tahta al-arshi yadkhuluhu kulla yawmin sab'una malakan thumma la ya'uduna ilayhi ila yawmil qiyamah. Kadarko ne albaitul ma'mur a saman sammai bakwai ƙarƙashin al'arshi da a kullum mala'ika 70,000 yake shiga cikinsa, ba kuma su ƙara fitowa har a busa alƙiyama. In sun shiga sun shiga, gobe wasu za su shiga. Ya ce famal lazina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawa. Ban labarin su waye waɗannan da Allah yake musu terere, yake cewa baddalu ni'matallahi kufra wa ahlu qaumahum daral bawari. Imami ya ce humal afjarani min quraishin kafaitukum sharrahum yawma badrin. Fajiran kabilun nan ne na quraishi guda biyu wanda na yi muku maganin su ranar Badar. Yace mai faman allazi dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yasibuna annahum yuhsinuna sun'a. Ban labarin zuwa Allah yake wannan tiriri, aikin su ya lalace a duniya amma a zaton su abin kirki suke. Su waye? Imami ya ce kana ahlu harura aminhum wa akhsha an takuna ahadahum. Yace mutan harura na ciki a sahun farko wanda za su yaƙi, wanda suka yaƙe ni ko za su yaƙe ni harura, ina kuma tsoron kai ɗai ne a cikinsu. Ya ce ara aita ibnatal akhi wal ukhti min ar-rada'i, ban labarin matsayin yar ɗan uwa da ɗan uwa na shayarwa gun aurarsu. Imami ya ce arattu rasulullahi ala binti Hamza fa qala hiya ibnatu akhi min ar-rada'a. Na nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri yar jarmai Hamza, sai manzo Allah ya ce min a'a, domin shi jarmai Hamza dan uwana ne na shayarwa, ba matsayin baffa na kawai yake ba, baffa na ne kuma dan uwana ne na shayarwa, da haka ba yarsa haramun ce gare ni.
Kenan ya amsa masa haramun ce. Ya ce da imami, ara'aital mamlukataini, ba ni labarin ‘yan uwa biyu bayi, su ba aura za a yi ba, kullewa ne, mutum ya iya kulle su tunda aure aka hana. An tajma'u bainal ukhtayn, a aure ne, su ko kuyangi kullewa ake ba auren su ake ba. Me matsayin kulle ‘yan uwa biyu a ƙarƙashin namiji ɗaya? Imami ya ce ahallat kuma aya wa harramat kuma aya, fala amuru wala anha wala af'aluhu ana wala ahlu baiti. Yace akwai ayar da ta haramta haɗa su, akwai wadda ta halatta. Da haka ba zan umarnin ai ba, ba zan hana ai ba, sai dai ni ba zan ba, ƴaƴana ma ba za su yi ba. Yace masa fa ma qauluka fi rajmil hamil, me matsayin jefe mai ciki? Imami ya ce la taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. In kanar kazzanat fa ma zambul janini, in uwar ta yi zina mai laifin ɗan tayin cikinta? A jira a haife shi sannan a jefe. Nan wata magana ce kunsashiya, ba lokacin sharhinta, ko ta rigima ne a gun. Sai da aka samu shan fartu sosai akan wannan matsala. Zaruha ta da'u sun maɓalu biha ma badalakum, ku batta ta haihu sannan ku yi abin da za ku yi da ita. Ya ce fa ma qauluka fil musabi al musabati tagasha haddan, me matsayin mai motsuwar hankali da aka ganta da ciki? Imam ya ce tilka qaddara fa Allahu alqalama anha wa wizruha alaman gashiya, wannan babu alƙalami kanta, ɗanta ɗan halan ne, laifi na wuyan wanda ya je mata. Ya ce fa ma qauluka fi mar'atin mata akuha an sittin at dinarin wa lam yuqsam laha min mirasihi gairu dinarin wahidin. Me maganar ka kan matar da ta mutu dan uwanta ya mutu, afwan, matar da dan uwanta ya mutu ya bar dinari 600, amma hazzin faridarta a ciki dinari ɗaya tal shine haƙƙinta a rabon gado. Imami ya ce la shakka annautu, wannan ita ce fa mai wuyar, ko kalkuleta sai ka goge, ka tara, ka raba, ka ɗebi, za ka yi aiki ka ne. A mimbari ya yi masa tambaya matsayin macen da ɗan uwanta ya mutu ya bar dinari 600, amma haƙƙinta dinari ɗaya tak, yana mimbari, saboda shi ce ku tambaye ni ko me kuke so, yana da 'yancin yi mai. Ku tara hankali ku ji. Take yanke imami ya ce la shakka annahu taraka zawjatan wa ibnatayn wa umman wasnai ashar akhan ma'a tilka al-ukhti allati zakarta. Yace ai ko shakka babu yadda abin yake, wannan dan uwa nata ya bar mace, ya bar ƴaƴa biyu mata, ya bar uwa, ya bar ƴan uwa maza 12, ya bar ƴar uwa ɗaya. Ku ji da kyau. To in aka bar wannan da wancan adadin, haƙƙinta dinari ɗaya ƙwal, saka raba za ka gani. Ya ce da imami, ayyu faridatin haqqu zawjati fiha duna thumuni, wani rabon gado ne wanda haƙƙin mace a ciki ƙasa da tumuni? Imami ya ce tilka mar'atun taraka zawja abawaini wa ibnataini ma'a, mace ce da mijinta ya bar iyaye biyu da 'ya'ya biyu. To nan ma sai an yi karatu gun rabawar, sai an yi larabi da magana a nan. Ya ce haƙƙinta fa haƙƙu hattu su'u, ba tumuni za a bata ba, tusu'i za a bata. Ya ce fa ma ƙauluka fi huɗubati ibn ziyazin al-himyari wa qawluhu khiyaru khisalin nisa'i shiraru khisalin rijali. Me ra'ayinka kan hudubar ibn Ziyazin al-Himyari da kalmar da ya a hudubar ta ɗimauta dukkan Larabawa, har yau ake laliban ma'anarta? Me Ibn Ziyazin ya saifu kenan, me yayi, me faɗa? Ku kane fa a ciki, hatta a tambayar a kunshin sai dai kuma ƙunshi ya gama imami ya san wannan hudubar da ta girgiza Larabawa.
Sannan idan ya santa, ya san wace nukuda ce, me ma'anar nukudar. To abin da ya faɗa shi ne abin da ya gigita Laraba a hudubar Ibnu Ziya Zina, ya ce mafi kyan ɗabi'un mata su ne mafi munin ɗabi'un maza. Huduwa ce ta da ta ƙunshi hikima 40 a dufa ɗaya. To wannan ita ta gagari maza ganewa, ita ta gagari fakki. Mafi kyan ɗabi'un mata, mafi munin ɗabi'un maza. Sai ya ce da imami, to me ra'ayinka kan wannan? Kun ga amma fita nan da magana ulumul qur'ani da shi ya ce a tambaye shi iya qur'ani da hadisi ne. Yanzu ana tambayar sa abin da tun kafin saukar wahayi, tun kan a fara wahayi aka yi magana. Kaga kenan ya ga ta nan dai ba zai taru ba, sai ya koma wani gu. Ya zaci zai iya tare ƙofar ilimi. Wane shi? Take yanke imami ya ce, inna saifan qad ana bi kalamihi hadha salasan, az-zahwa wal jubna wal bukhla wa ma adahuma fahuma fi baqiyatil khisal sawa'un. Nan Ibnu Kuwa ya faɗi sumanni, nan hargowa ta cika masallaci, nan Laraba suka ruɗe, wani na ihu wani na kabbara, kowa ya fita daga hayyacinsa. Imami yana cewa ku tashe shi, na ya ishe ni haka, ku da tashi ka ƙara. Ya ce ya hasbi hasbi. Me ya faɗa a nan? Mafi kyan ɗabi'un mata, in ji Ibn Ziya Zin al-Himyari, mafi munin ɗabi'un maza, mafi munin ɗabi'un maza, mafi kyan ɗabi'un mata. Sai ce ɗabi'a uku ce rak, in ka cire ukun nan a duk sauran ɗabi'u maza da mata ɗaya ne. Ɗabi'a ce guda uku, mafi muninta a maza, mafi kyanta a mata, mafi kyanta a mata, mafi muninta a maza. Ya ce ta ɗayansu jiji da kai. In ka auri mace mai tawalu'u za ta dinga yi wasu tawalu'u bayan kai, in ji imami. Na biyunsu jibunnu, ya ce tsoro. Ana son mace mai tsoro, ya ce ba za a zo rabon faɗa ba gidanka, ta ce zai ta kama makyarkyata, ba mai sanin an haka sirrin gidanka arfa in dai matsoraciya ce. Amma in ta zama mai ƙarfin rai, kullum ana hanya gun rabon faɗa, kana faɗa yadda kuka je da daddare, tana faɗa yadda aka yi da safe, da haka sirrinka duk ya yaɗu a ko'ina. Ya ce da haka ɗabi'a ce mai kyau a mace ta zama matsoraciya, ta zama mai jin kanta, mai tsoro. In ta zama mai jin kanta ka aminta da kwarto. In ta zama mai tsoro ba za a zo rigima rabon faɗa ba. Na uku, ta zama marwaciya, kullum hatsinka za ka gan shi yadda ka bashi. Kun ji abin da imami ya ba. Ya ce to waɗannan ɗabi'un uku rak ba ta huɗu. Ya ce a nan ne ɗabi'un munana a namiji amma kyawawa a tare da mace. Ya ce in ka cire wannan ukun kuma duk sauran ɗabi'un munana a namiji munana ne a mace, kyawawa a namiji kyawawa ne a mace. Waɗannan ukun ne masu hankali suka ce suna da kyau a mace, suna da muni a namiji. Allahumma wafiqna lima tuhibbu. Jama'a, za mu tsaya nan saboda lokaci. Ina kuma ɗan tambihi ga 'yan uwa kafin mu yi addu'a. Don Allah 'yan uwa, ina ba da haƙurin da yawa, ina ganin masu mun text na barka da shan ruwa, na tahani'ar karatu, na shawarwari da yawa sun haura 100. To rubutun nan ba zai bani in yi rubutun amsan tasa tasai. Wallahi tallahi jama'a, da na ga dare nake ganin rana, saboda a yanzu nake rubuta talifin. Yanda na ga dare nake ganin rana, sai dai da shi bacci an ce barawo ne zo ya sace ka. Saboda me? Kamata a gama rubutun a zo a yi karatun, to gaba ɗaya ake. Kuma ina gaya muku rubutu ne da a fanninsa ni ba wanda ya riga ni, balle in samu sauƙin aikin. An fahimta? Kuma abu ne da na san akwai masu jiran kilusi ba, Daka ina taka tsantsan abin da duk zan ka teburin nan sai na gama juya shi, na dake shi da uwan makera samansa da ƙasa tukun. Na san akwai waɗanda da suna da iko da ban yi zaman farko ba raina, inda iko za su cire raina. Suna tafsirin su kullum, amma tun da ni zan fara ya haramta. To irin wannan duka ba alheri suke son su ji ko su faɗa ba. Talifi ne mai wuyar gaske nake yi, mai haɗarin gaske kuma, da yake buƙatar isasshen lokaci, da nake son ku bar ni dinga binciken nan cikin nutsuwa, ina rubuta abin da zan zo ina faɗa muku, wanda in Allah ya so yadda ba ma dan irin ƴan kuci ku ba mu ba, dan magamuwa da Allah. Wanda abin da zaka faɗa ko a kabari baka ɗarɗin mala'ika ya tsaya kanka. An fahimta? Saboda haka nake ba da uzuri ga 'yan uwa, ba ca ne a daina yin text ɗin ba. Hanya ce ta sadarwa mai sauƙi, amma za su ga ban amsa musu ba, ko kuma mafi yawa wasu na amsa, wasu kuma mafi yawa dai ban amsa ba. Na ta yi, na ta yi, na ta yi, na ta yi, na ta yi. To shi ne ce sai na faɗa a nan, duk wanda ya gaida ni na amsawa, kuma duk wanda ya bani wata shawara na ɗauka. Duk mai mun alakama da murna fara tafsiri ina masa godiya, ko ya ga na mai da reply ko bai gani ba, gashi na yi yanzu. Allah ya faƙar da mu, ya tsare mu taɓewa, ya kiyashe mu nadamar duniya da lahira. A yau muna muka rasa ɗaya daga iyaye da suka rage, ɗaya da uwar gidan Alhaji Umar Tireda, wato mahaifiyar su Malam Hassanu, su Malam Mustapha, su Malam Tijjani Khalifa. Yau aka yi jana'izar ta, muna mata addu'a Allah ya mata rahama. Na. Muna addu'a ga Tijjani, ɗaya cikin 'yan shababa, ko in ce saraya, ya samu tsautsayi na yin haɗari, Allah ya bashi ladan ibada, ya mayar kafara, kiyaye gaba. Na'am. Na'am. To jama'a, duk mamata dai mun shigar, duk marasa lafiya kamar Malam Kabiru Jarmai, dama mun masa addu'a. To dukkan mun shigar, duk marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, amma matan mu Allah ka ji kansu, mu ka inganta lafiyar mu cikin da'a. Wannan wata ka sa mu cikin wanda suke arzurta da arzikin da yake cikin sa. Falamma asafuna. Na? To me yasa mutu? A Idi na Malam Idi mai ishiriniya na Ƙofar Na'isa, shi ma matarsa ta rasu. Muna sa ta addu'a Allah ka ji kanta. Wai suka taltum nafsan kafa bakwai. Yau mai zin tuhaddisu akhbaraha. Amma wannan da za ku ɗan rage tsayinta saboda rikodin ɗin nan, kun sa ta ta sauka akan fuska, kamata ya ta ɗan sauka ƙasa haka. Yawma tubla sara'ir. Alam tara kayfa. Laqad ibtaghaw al-fitna min qablu wa qad kanu tajal. Bi hurmati al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
ADC Yola AM a jihar Adamawa, insha Allah za mu shigowa da biki za a fara, kuma zai riƙe dukkanin sassan da muke da su na kowace jiha, yi ƙoƙari su ma su dinga ɗaukar nauyin wannan karatu da za a dinga sawa. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Sannan kuma kan masallaci, idan Allah ya kai mu goman ƙarshe. Bana ma insha Allah tsarin yana nan yadda aka saba, za a
اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النير. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم.